Kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. Yau shirin namu ya samu babban bako, matashi dan gwagwarmaya, wato shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Tudun Fulani da ke ƙaramar hukumar Ungogo, sannan sakataren Kwankwasiya na kasuwar Kantin Kwari, wato Abubakar Haruna Sarkin Gida. Malam Abubakar Haruna Sarkin Gida, a madadin masu kallo muna maka barka da zuwa wannan ɗaki namu na shirye-shirye.
Barkan ku ne.
Malam Abubakar Haruna, masu kallo za su so su ji me kake tafa da shi a wannan ɗaki namu na shirye-shirye.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da farko dai, kamar yadda bai gabatarwa ya faɗa, sunana Abubakar Haruna Tudun Fulani, wanda aka fi sani da Sarkin Gida, daga ƙaramar hukumar Ungogo, kuma shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Tudun Fulani da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Kuma daɗin daɗa, kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa cewar a sakataren kasuwar Kwankwasi a Kantin Kwari, wadda take da suna Kwankwasiya Market Traders Forum Kantin Kwari, wanda tabbas ni ne sakataranta. To, alhamdulillahi, mun ziyarci wannan ɗaki na yada labarai ko kuma na Kwankwasiya Matakin Nasara, domin a matsayinmu na za mu iya cewa abu namu maganin akwabe mu. Wannan abu ne na dukkan ɗan Kwankwasiya na duniya, ba ma jihar Kano ba ko Najeriya. Mun zo ne mu nuna farin cikinmu ga wannan tsari da bisa irin ayyuka da yada wannan aƙida tamu da suke a faɗin jihar Kano da arewacin Najeriya da ƙasa da ma ita kanta duniya gabaki ɗaya. Kuma muna godiya, wannan shirye-shirye da ake yi suna ƙayatar da mu, shi yasa mu ma muka bazama muka ce to ba za a bar mu a baya ba. Wannan abu namu ne, wannan abu mai ake cewa a namu maganin akwabe mu. To, wannan ɗan kaɗan kenan daga irin abin da muka zo mu bayyana na farin ciki da kuma godiya da fatan alkhairi ga wannan ita Kwankwasiya a Reporters TV.
To, Malam Abubakar Haruna, sakataren Kwankwasiya na kasuwar Kantin Kwari. A kasuwar Kantin Kwari, musamman wannan gwamnati da ke kai, ta yi gyara daban-daban da ci gaba da aka samu. A matsayinka na ɗan Kwankwasiya, ya kake kallon wannan al'amari?
To, ni kar in faɗa ma kar in faɗa ya zama wajibi, don in mun faɗa ma za a iya cewa 'yan adawa ne mu.
Kamar ya kenan?
To, wannan tsari da aka shigo da shi tsari ne wanda kai ka sani cewar na ba ci gaban kasuwar aka kawo ba, kashe kasuwancin aka zo.
A yi gini, a yi kwalta, a yi bene hawa uku, kuma ka ce ba a kaci ba, Malam Abubakar Haruna.
To, Alhamdulillah, mu ganau ne ba jiyau ba. Sun je sun samu hanyoyin ruwa da hanyoyi sun datse, sun zo sun yi shaguna da wasu abubuwa, sun zo sun siyar, wanda za mu iya cewa hanyar ma da za a shigo sun fake da cewar saboda gobara da wane ne motoci su shigo, su kansu ma yanzu sun zo sun datse, sun gina shaguna da ci kansa tebura mall din ma da ake faɗi cewar an yi shi. To, gashi nan ya gagari 'yan tebur din, ya koma ba tebura mall ba kawai, sai dai a ce shaguna mall aka yi shi a wannan wajen.
Ba 'yan teburan ba sa zaune a
To, ka je ka gani mana, za ka ga mafi yawancin wa'anda aka tasa a kaso uku, kaso biyu da rabi da kwata ba su aka ba wannan wajen ba. Mafi yawancinsu masu shaguna ne suka kama, suka ɗebo kayayyakinsu suka zuba domin ba da gudunmawa wajen kora ainihin wa'yancan 'yan teburan da suke wannan waje. In ka duba wannan harka, za ka ga cewar harka ce ta capitalism, in ji Bature, wanda ake ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi, talaka maimakon a tallafa masa. Shi ita wannan harka ta 'yan tebura mall, idan an yi shi, kamata ya a ce ka zo ma ba da kaso ɗaya, gwamnati ta baka kaso biyu. To, amma wannan tsari ga baki ɗaya an zo an yi harka ne na burguzu, wanda za mu iya cewa wannan ya taimaka wajen ƙara rashin yawan aikin yi a wannan kasuwa ta
Idan mai sauraro ya fahimce ka, kana nufin da aka tashi su wanda suke da tebura a gun bayan an gina, ba su aka sa a mahallin teburan ba kenan?
Na'am. Na'am. To, a matsayinka na gogaggen ɗan jarida, ya kamata a ci ka je ka yi bincike a wannan wajen, ka gane cewar hakan aka yi ko ba hakan ba. An zo an ce ku tashi, za mu gyara mu ba ku wajen nan.
Da aka tashi daga ƙarshe rabo aka ringa yi: a wane sifika ka san ka kaza, wane ɗan majalisa kaza ka san ka kaza, a wane mai gida kaza ka san ka kaza. Dama ka san akwai dabi tsakanin 'yan tebura da masu shaguna. Masu shaguna suna ganin cewa 'yan tebura suna tare musu kwastomomi, suna motsi kamar yadda ya kamata, su kuma ba sa yi. To wannan ta sa da gwamnati ta yi kaso 3, to kaso 2.5 da kwata a cikin waɗanda aka tasa duk ba a ba su wannan wajen ba.
To baka ganin yanzu kasuwar ta fi tsafta fes-fes yanzu da ita ba cunkoso?
To ina tsafta? An je ƙofar da za a shiga ita kanta siyarwa suke, sun toshe ta. Wanda zan iya cewa a kwanan nan akwai wata hukuma ita ma da ta zo nan ɓangaren plaza, za ka ga akwai inda za a shiga, shi kansa sun zo sun haƙe suna shaguna. To ƙofar ma da ake fakewa ai gobara in ta zo ta yaya za a kawo first aid wajen? To babu, duk sun riga ma sun siyar da wajen. Kawai an yi aikin baban giwa ake cewa, an ƙara mana yawan marasa aikin yi a wannan kasuwa ta mu ta Kantin Kwari.
Mai sauraro ba zai ce ko dan dai Malam Abubakar Haruna bai mallaki shago a wannan guri ko tebur ba ne yake faɗar haka?
To alhamdulillah, za mu iya cewa mun gode Allah. Mafi yawanci irin masu ƙaramin ƙarfi irin mu, ai mu ne Kantin Kwari, wa'inda ba ka da shagon amma kana kasan wani shagon a hannunka yake. To kaga wannan ba abin da za mu ce idan an taɓa wayancan an tarwatsa su, dole ba za mu ji daɗi ba, domin wajen mu suke zuwa su sara su je su kasa su kawo mana, motsin su shi yake motsa mu. To kaga dole mu ce wannan aiki da aka yi aiki ne na baban giwa. In ka je ka bincika a matsayinka na cikakken ɗan jarida gogagge, za ka ga cewar abin da muka faɗa ba mu ɗau side ba, gaskiya ce wacce aka faɗi ta bisa gurbinta. Kuma dukkan wanda zai je nazari akan wannan zai ga cewar tabbas abin da muka faɗa ya cancanta a faɗe shi. Kuma an rasa misali yanzu ƙungiya ce ta kasuwa, yanzu gashi nan ta zo tana rigima ita kanta da ƙungiyar da ita kuma wanda MD ɗin da ita kanta gwamnati akan me? Akan shi MD ya zo lallai zai tara kuɗi, za a tara wa gwamnati kuɗi, ita kuma ƙungiya ta ce a'a, ita take da hakkin kaza. Duk kaga sun zo suna mai ake cewa karo da juna ga baki ɗaya, can kuma ana ta daddanne na ƙasa.
Ba su fuskanci
To wannan kuma ya kamata ka je ka bincika.
To Malam Abubakar, idan muka duba ya kake kallon kasuwa a lokacin gwamnatin da ta shuɗe da kuma gwamnatin APC da ke kai yanzu, ya kake ganin ci gaban kasuwa aka samu ko kuma koma baya ta ɓangaren ci gaban kasuwanci a wannan kasuwa ta Kantin Kwari?
Alhamdulillah, kamar yadda kai mun tambayar cewar harkar kasuwanci ci gabansa a lokacin jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da wannan lokaci na Garujiya. To alhamdulillah, kai kanka ka sani a lokacin mai gidanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ai Kwari a lokacin ta amsa sunan ta Kwari. A lokacin hada-hadarta, in ka auna za ka ga cewa ɗan dako ma yakan tashi a ranar ƙarfe 4 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 bisa irin yadda dakonsa ya motsa, ba ma wai mai sai da kayan ba. Amma yanzu saɓanin irin wannan na lokacin Gandujiya da zaka gani kasuwanci an kashe, an je an tashi mutane, an watsa can, an kori wancan, wasu sun koma a Daidaita Sahu, wasu kuma sun koma ma harkar irin gwanjina, ɗan Kwari ya koma ga Ƙofar Wambai, wani ma kuma ya koma ma akwai wanda ma zan iya cewa muka yi harkar irin yara na shago a can baya, muka haɗu da shi ya ɗauko na a Daidaita Sahu, nake cewa ah, ya ɗan Kwari ya koma harka a Daidaita Sahu? Ya ce to kwarin ce ta koma kwaramniya, ba kwarin da aka sani a baya ba. To gaskiyar lamari za mu iya cewa a lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wallahi da kanka da kanka ina tabbatar maka da cewar kasuwanci kai kanka kasancewar ya motsa. Kana yaron shago za ka ji aljihunka da 10,000, 5,000 ta wannan lokacin. Amma a wannan lokacin kai kanka mai shagon ma gabaki ɗaya yaron ma an baka kai ta kanka kake barantana ma kai ta yaron. Shi kansa yaron saboda babu abin yi zaka ga a zaune ake gabaki ɗaya, kana hamma shi ma yana hamma. To a gaskiyar lamari a lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a lokacin ne aka ba kasuwanci haƙƙinsa, barantana namu na kasuwar Kantin Kwari. In zan iya tunawa a lokacin baya, 'yan Cana da kake ganin shigowarsa a wannan lokacin, har wasu ranaku aka ware musu cewar idan sun shigo Ba wa'annan ranakun ba, to ya kamata a kama su. Sauran ranakun na 'yan gari ne, na 'yan ƙasa ne gabaki ɗaya. Amma saɓanin yanzu, in ka duba, ɗan Cana da kansa yake tafiya yake ma tallan samfur. Kaga ɗan Cana ya je ya kama shago individual guda ɗaya, ya je ya ɗauki yaro ya sa, yamma ta yi ko kwana biyu uku ya zo yana karɓar lissafi. To kaga wannan ai ba ci gaba bane ba. A lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba zan mance ba, a baya akwai wata mabuga ko kuma zan ce marin. Alhamdulillahi, zan iya cewa idan ka auna iya haka ya isa ya baka hujja cewar kasuwancin baya da na yanzu da bambanci. Na baya an bunƙasa, na yanzu an nakasa. Kuma a nan nake ma ƙara yi wa Allah godiya cewar wannan ƙungiya ta mu ta Kwankwasiya Market Traders Forum Kantin Kwari, wanda nake mata sakatare, nake miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi da jagororin da ke cikin wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya. Akwai irin su shi mai girma Galadima Gado da Masu da Yabo Mai Turare, wanda dukkan irin gudunmawar da ake ba wannan ƙungiya ta mata Kantin Kwari yana bayarwa 100%. Akwai shi kansa, akwai Alhaji Garba a Hungu, wanda zan iya cewa shi ma amini ne ga jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da irin su Alhaji Gamba Dan Fas. Duk waɗannan mutane akwai su da yawa, ba za su irgu ba. Sannan ƙarƙashin shi kansa jagorancin na kasuwar, wanda yake shugabantar mu shine Honorable Shehu Muhammad Tariga, wanda shine chairman. Muna masa fatan Ubangiji Allah ya kawo gwamnatin Kwankwasiya wadda za a ce yau shine ya zama ciyaman ɗin kasuwar Kantin Kwari gabaki ɗaya, kuma ciyaman ɗin Kwankwasiya na kasuwar Kantin Kwari, wanda mataimakinsa Hafizu Hashim, wanda shi ma yana ƙoƙari sosai 100%, wanda zan iya cewa shine ya aikin ciyaman ɗin, ya aikin vice ciyaman ɗin, ya aikin sakataren, har aikin PRO ɗin. To alhamdulillah, muna musu da dukkan sauran irin shi PRO namu a Amir Abdullahi Kima da sauran dukkan waɗanda 'yan wannan ƙungiya, muna musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ba Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shugabancin ƙasa a 2023, domin 'yan ƙasa kowa ya ji mai ake cewa jiki magayi. Wannan lokaci ba amsa wannan ƙasa ita ce Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagora na gari, wanda ina muku kyakkyawan albishir cewar idan Allah ya kaddara ya zama shugaban ƙasa, to sai ma an ringa kiranka ana cewa buɗe akawun ɗinka ka gani, ka ji kana kai kuɗin ma ya ishe ka, ilimin ma ya ishe ka, a'a kaza ya ishe ka, gabaki ɗaya kasuwancin ma ya motsa fiye da yadda kake zato. A nan zan tsaya, ina fatan Ubangiji Allah ya ba Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shugabancin ƙasa, ya kuma ba Abba Kabiru Yusuf irin nasarar da ya bamu a baya, Allah ya lullunka mana bisa irin wannan abu da gwamnatin APC ta sama da ƙasa suka haɗu suka yi mana zalunci na ƙwacewa al'ummar jihar Kano abin da suka zaɓa, abin da suke so. Muna musu kyakkyawan fatan Ubangiji Allah ya kaddara su zama shugabanninmu a wannan jiha da wannan ƙasa gabaki ɗaya. Sannan kuma a nan zan ƙara mika godiya ta ga shi gidan wannan talabishin na Kwankwasiya Reporters, ƙarƙashin jagorancin shi mai girma national chairman a Gali Basa, da shi chairman na state, wato Honorable Amir Abdullahi Kima, da dukkan sauran 'yan reporters. Sannan kuma nima ina tare da abokan tafiya na, mai magana da yawun jam'iyyar PDP na mazaɓar Tudun Fulani, wato Aminu Sha'aibu, wato Malam Onu, da sauran dukkan abokananmu irin su Kwankwasiya Reporters, Munjibir da sauransu. A nan muna addu'a Ubangiji Allah ya dafa wannan gidan talabishin da Kwankwasiya. Assalamu alaikum.
To masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Yadda kuka ji dai, mun tattauna akan al'amuran da suka shafi kasuwar Kantin Kwari a tare da Abubakar Haruna Sarkin Gida. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.